ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 13 ga wata Jumada Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 53 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin da muke karanta shi a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero Kano, Najeriya. Za mu tashi babi na 9, babun fi tafakkuri fi azimi makhluqatin Allah ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirah wa sa'iri umurihima wa taqsirin nafsi wa tahdhibiha wa hamliha ala al-istiqama. Mun fara karanta wannan babin satin da ya gabata da manufar da ta sa Imam Nawawi ya kawo ta da kuma saƙon da yake so ya isar. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa rahama, a cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada yayi bayanai masu kyau, masu faɗi, masu yawa dangane da wato muhimmancin yin tunani akan halittun Allah. Tuna halittar Allah yana ƙara mutum imani da Allah da kusanci da Allah. Kaga yadda Allah ya halicci ruwa, kaga yadda Allah ya halicci sama, kaga yadda Allah ya halicci duwatsu, kaga yadda Allah ya halicci dabbobi, kaga yadda Allah ya halicci ɗan adam da dukkan sauran abubuwa. Musamman masu ilimi a cikinmu, masu bincike, suna cin karo da ƙudura da ƙarfin mulki da sarautar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kamata ya ƙara musu imani su ma kuma su daɗa tabbatarwa da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar da samuwarsa akan halittu da ya halitta. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ya ce wa fi anfusikum, akan kawukanku, mana ku yi tunani akan kanku, halittar da Allah ya muku ku, kaga yadda Allah ya halicce ka, yanzu baka gani? Afala tubsirun, ba kwa gani? Duba yadda ɗan adam yake rayuwa, duba yadda Allah ya tsara masa halittarsa da cinsa da shansa. Allah ya ce mana wa'azi, ya ta faɗakar da mu. Qul innama a'idukum bi wahidatin an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Wannan ayar ita ma tana nuni ne akan ku rinƙa yin tunani, at-tafakkur, ku rinƙa tunani dan tunanin zai ƙara muku kusantar Allah. Allah yana umartan manzansa sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa kafirai, ka ce da su ina yi muku wa'azi ne da abu guda ɗaya. Kafiran da suke ƙaryata manzancinka, suke ƙaryata shari'a, kafiran da suke ce da kai kai mahaukaci ne, kafircin kafirai ya kai hadda su ce wa manzan Allah innaka lamajnun. Yace ka ce da su an taqumu lillahi masna wa furada, ku tashi qiyaman khalisan min ghairi hawa, ku tsayu ba tare da son zuciya ba, ba tare da ƙabilanci ba, sashin ku ya tambayi sashi.
An taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ku tambayi kanku, shin wannan sahibi naku Muhammadu akwai hauka a tattare da shi? Ko kun taɓa jarraba shi da ƙarya? Ɗaiɗaikunku da jama'arku, ku tambayi kanku, ku gaya wa kanku gaskiya, shin gaskiya ne akwai hauka a jikin Muhammadu? Kuma kun taɓa gwada ƙarya a tattare da shi? Sannan kuma ku tambayi duk wanda za ku tambaya akan lamarin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abinda kuke gudu ko abinda kuke ɓoyewa zai bayyana, kamar yadda rana ta fito fili kowa ya ganta, da maƙiyinta da masoyinta ya yadda ita rana ce. Kamar yadda aka yadda da samuwar rana a duniya, to dole kuma a yadda cewa manzon Allah daga wajen Allah ya zo tabaraka wa ta'ala. Ya zo ne ya tsoratar da ku saba wa Allah don kada Allah ya muku azaba, ya kuma tsoratar da ku raɗaɗi na uƙubar Ubangiji in lam tastajibu lahu, idan ba ku amsa kiransa ba. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mahallu shahid da Allah ya ce wa yatafakkaruna, suna yin tunani a cikin halittun sammai da ƙasai. Ita sama, inna fi khalqis samawati wal ard, cikin halittan sammai da ƙasai da sabawan dare da rana, wasu ayoyi ne ga masu hankali. Su ne masu tuna Allah, suna tsaye, suna tsugune, suna zaune, suna kishingiɗe. Su ne masu yin tunani akan halittan sammai da ƙasai, suna cewa Ubangiji baka halicci wannan dan wargi ko dan wasa ba ko dan barna ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, fakina, ka kiyaye muka tsare mu azaban nar daga azabar wuta. Ku duba halittan sama da faɗinta da yalwatata, ku duba halittan ƙasa da zurfinta da faɗinta da kaurinta, da abin da ke cikin sama da ƙasa na ayoyi masu girman gaske. Ku duba sama, ku duba taurari, alkawakibu sayyara, manya-manyan taurari da sun fi duniya girma, suna yawo suna tafiya a sama. Waye ya riƙe su? Wace na'ura ce ta riƙe su? Kuma wani magnet ko wani kuran ƙarfe ko wani abu mai riƙe abu ya riƙe su in ba Allah ba? Kuma su waɗannan taurari malam, tun da Allah ya yi duniya, daman sayyara ake ce da su, tun da Allah ya yi duniya yawo suke ta yi, surveillance aikin su kenan, zirga-zirga. Tun da Allah ya duniya kullum, kuma ba sa saba duty ɗinsu har yau har gobe har Allah ya tashi duniya. Wannan akan taurari kawai. Akwai taurarin da Allah ya yi su a tsaye suke kawai a wuri ɗaya. Wannan tun da Allah ya duniya har ta tashi, a nan Allah ya tsaye da su, kullum suna wannan gurin. Ku duba koguna da Allah ya halitta yawansu, ku duba duwatsu, ku duba bishiyoyi, ku duba tsirrai da Allah Ubangiji ya tsirar, ku duba shuke-shuke, duba 'ya'yan itace, duba dabbobi, duba ma'adanai na cikin ƙasa da Allah ya halitta muku kayan arziki malam. Mamin wata ƙasa a duniya face akwai wani abu na arziki da Allah ya keɓance ta da shi ko ya haɗa ta da wasu ƙasashe. Yanzu kamar mu nan a Najeriya, ilimi ya tabbatar za ka iya bincikawa ka ce wai jihar Kano da wani arziki Allah ya zaɓi jihar Kano na ma'adinai. Sai Allah ya ba da ilimin da kana zaune a cikin kwamfutarka za ka danna ka gano local government na kaza, mita kaza daga wuri kaza zuwa kaza a tsawo, zurfin mita kaza, gaba ɗaya zinari ne. Hukumar bata sani ba, gwamnatin bata kai gare shi ba, ba a ma yi tunanin za a fara tonon shi ba.
Abubuwan da suke da tsada a duniya ake ta wahalan samun su, sai kaga muna da su a banza. Yanzu irin batir na sola da ake siya, manyan batira masu tsada na miliyan kaza, ƙaton batir, da ƙananan batira ake. Yanzu a yi batir ƙato guda ya ɗau masallacin nan har da ofisoshi da komai. Sai mun je wasu ƙasashe mun siyo batiran nan an yi odar su. Amma wallahi a wasu daga cikin jihohinmu akwai sinadarin da ake yin batira. A banza za a zo a kwashe su a kai su ƙasashen, ko ta hanya halattacciya ko haramtacciya, su je su ƙero mana batiran. Mu kuma mu zo muna ta tara kuɗi muna neman taimako shekara da shekaru a masallatanmu, ba mu samu kuɗin da za mu sayi wannan batirin ba, amma muna da shi a daji a banza. Wannan wutar lantarkin, sinadarin da ake yin ta da irin su uranium da ake amfani da shi da irin su kaza, duk gashi a banza muna da shi. Su kwalli, su gawayi, su menene, duk su kwal, duk ga sunan ba za ma ka iya irgawa ba. Gishiri ɗin nan, su kanwa, akwai jiha guda ma sai kaga gaba ɗaya ita ce, amma babu ilimin da za a yi bincike a gano, ko kuma an gano ɗin babu tunanin da cewa bari a fara ɗiba don amfana. Wadda wasu ƙasashe gaba ɗaya abin da suke rayuwa a kai, abin da ake tona na cikin ƙasa na ma'adinai, shi suke rayuwa da shi, suke more rayuwarsu, su sha ruwa mai kyau, su ci abinci mai kyau. Ba su da fetur, ba su da gas, amma suna da zinari a cikin ƙasa da sauran arziki da ɗan adam ka iya tona a cikin ƙasa ya rayu. Irin su ƙasashen Australia, ba su da fetur. Kusan za ka ce ƙasa ce da take bangon duniya. In ka je Australia a ƙarshe akwai inda za ka je an ce shi ne ƙarshen inda ɗan adam yake rayuwa on the earth. Bayan wannan garin ruwa ne, wannan ruwan ba wanda ya isan ya ce ma ga ƙarshensa. Amma kaka ga yadda suke rayuwa, sai Allah ya tara musu zinare a cikin ƙasa, mining kawai suke ta yi, da shi suke rayuwa da gwamnatocinsu. Mu kuma na nan mun dogara da man fetur, fetur ɗin da ma nan gaba za a zo a daina yayinsa a duniya. Ƙwarai kuwa, kamar yadda yanzu kaga an daina yayin torch light mai batir uku, mai batir biyu, ko da kullum in tocin ka ya ƙare za ka je ka sayo batir, kaga yanzu an daina. To akwai lokacin da wannan man fetur ɗin za a daina yayinsa, wani abin daban ake amfani da shi. Yanzu wutar lantarki, ai da kullum janareto muke ta kunnawa, mai ta tari, mai ta ciwon ƙirji, mai ta asma, mai ta kaza, hayaki duk unguwa za ka ji fur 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 fur, ga asarar mai da ake ƙonawa, ga hayaki. Yanzu duka sola ake, kaga shiru sai dai kaga haske. Ci gaba ne. Akwai arziki a cikin ƙasa, abu ne ku rinka tunanin wannan wa ya zuba? Allah ne ya zuba. Amma shi da ke kafiri ne bai zai imani ba, sai ya ɗauka wai yanayi ne. Duk abin da ka sani ɗan adam zai iya samu ya rayu, Allah ya zuba masa shi a cikin ƙasa, tona kawai zai. Musamman mu yanzu a Najeriya, musamman mu arewa, ana ta mana barazanar a raba kudu da arewa saboda mai da arzikin da muke da shi a arewa na cikin ƙasa, ba mai ba kaɗai, ya ishe mu rayu da shi inda za a tona mana shi. Yaranmu su samu aiki, gwamnatocinmu su samu albashi, sannan mu gina arewan gabaki ɗaya da arzikin da ke cikin ƙasa kawai abu ne. Fetur ɗin za mu iya siyo shi a duk nisan duniya, za mu iya siyo shi. Yanzu ƙasar Australia ɗin nan da nake gaya muku, ku je ku yi browsing ku bincika, akwai jihohi da yawa a cikinsu da ba su isa su sha ruwan ƙasar ba. In sun sha ruwan ƙasar mutuwa za su yi, don gaba ɗaya arzikin ƙasa ne kawai, saboda yanayi ya gurɓata ƙasar, ba zai yi a sha ruwan ba. Duk ƙasar zinare ne da azurfa da kaza da kaza da kaza. Saboda haka ruwan sha, a kun san ya suka ɗebo ruwa daga nisan duniya, suka je suka ɗebo ruwa, tafiyar nisan ta yafi inda kake tsammani, yafi daga nan Kano zuwa Lagos, wata jiha daga cikin jihohi. Kuma aka ce sama da shekara 100 Ta wannan pipe ɗin ruwan yake zuwa musu, sai an tato shi daga wata nisan duniya a turo musu. Da shi suke flushing, da shi suke wanka, da shi kamfanonin suke amfani, da shi suke wanke motocinsu, da shi suke yin bayi na bishiyoyinsu, da shi suke komai. Amma fa wannan pipe ɗin ruwan da aka jawo sama da shekara 100 kuma ba a canja shi ba, saboda tsabar an yi abin a ingance, maintenance kawai ake ta yi. Amma ba su da ruwan da za su ɗiba a rijiya ko a bohol su sha. Yanzu wannan duk bai ishe ka kai tunani cewa akwai wani Ubangiji guda ɗaya tabaraka wa ta'ala wanda shine yake ɗaukan nauyin halittar bayansa ba, yake ba su basira, yake ba su ilimi yadda za su iya rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne masu ambaton Allah suna tsaye, suna ambaton Allah suna zaune, suna ambaton Allah suna kishingiɗe ko a kwance, sannan suna tunani akan halittar sammai ɗin nan gaba ɗaya, yaya Allah ya halicce su da ilimin da ke ciki da kuma ƙasai. Wani direban jirgin sama yake gaya mun, ya ce tab ai malam muna ganin abubuwa a sama mun hau. Ya ce malam duk wanda yake tuka jirgi ya kamata ya imani da Allah malam. Ya ce menene ba ma gani? Mu ga mutuwa ta zahiri. Ya ce kana ganin wani girgije ga jamare, in ka yadda kuka yi karo da shi to zai fasa jirgin. Ya ce malam akwai inda ta kubuce in ka tafi bata za ka yi bat, babu na'urar da za ta iya nemo kama. Ya ce akwai girgijen da in ya taho dole sai dai kai ƙasa ka ba shi dama ya sama, don baka isa kai karo da shi ba. In kai karo da shi zai rugur ƙarfinsa da yake tahowa zai fasa jirgin ya rugurguza shi. Shi ne za ka kana tafiya jirgin sama za ka ji kamar gargada gargar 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 gargar, inda za ka leƙa ta wajen windon za ga farfela kamar za ta tsinke, saboda tsabar abin da take gamuwa da shi na iska mai ƙarfi da kuma halittar Ubangiji na girgije da yake cin karo da shi. Wa yake sarrafa wannan? Akwai wani baturen da ya isa ya danna wata na'ura ya tsaye da shi? Babu. To amma wannan bai zai sa ku yadda akwai Allah da yake sa ya tafi ya je ya dawo ba. Yace ana tafka ruwan sama, iya ruwan sama kawai sai ka danna jirgin kai sama, sai ka wuce ruwan sama, ka bar ƙasa ne ake ruwan sama kawai kuma kana saman ruwan. Duka wannan wata basira ce Allah ya ba wa ɗan adam da zai yi don ya ƙara imani da Allah. Da haka ku lura da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, ka lura da dare malam, duba zuwan dare da rana. Kamar yau ne fa wancan satin ga ni ga kuma na zaune a nan gurin, wai har an yi sati wai mun sake dawowa. Muna nan muna zaune kuma wani satin war haka za ku sake ganin mu a zaune a nan, kuma ku ɗin ne dai ga ku. Yanzu mun share kwanaki guda 7 ko 8. Zuwan daren nan ije idawo ije idawo. Akwai wani ɗaki ne na wasu scientist da suke danna daren ya taho su ƙara mai tsawo ko su rage mai tsawo ko su yi kaza ko su yi kaza. Yanzu fa a duniya malam akwai wurin da za ka ga rana a tsakiya tana ƙwalla, amma kuma a wajensu 2 ne na dare. Akwai inda ma ba sa ganin duhun, sai an ɗauki wani lokaci mai tsawo su gama duhu. Akwai su. Yanzu kun gan mu nan muna isha'i ko? To wasu yanzu haka suna can an fara kiran farko, za su fara wanka da alwala, za su masallaci da asuba. Muna yin sallar isha'i suna yin asuba. Akwai ƙasar da fasu a gaban su suke ganin rana tana gangarawa ƙatuwa, za su ga tana tafiya saboda ƙarshen duniya suke. Haka za su ga ta tafi a gabansu, za ta tafi a gabansu. Da akwai wanda suna gani tsakanin faduwar ranar da fitowarta duka baya wuce awa 2 awa 3 tsakani. Suna kallo ta faɗi, suna kallo kuma za ta fito, ‘yan abubuwa kaɗan za su yi. Wannan kuma wani lissafi ne na daban in sun zo magana azumi da shan ruwa. Ka ga rana a fili kuma ana maka lissafin awannin dare. Ba duka ba ne a duniya suke da lokaci irin wanda muke da shi, yini awa kaza, dare awa kaza. Wasu ɗin za ga akwai bambanci sosai. To idan kun lura da zuwan dare da rana da tsawonsu da gajartansu Me yasa dare yake fin tsawo wani lokacin? Me yasa rana take fin tsawo? Ba wani ɗan adam da yake da hannu akan tsawaita daren Allah ko ya gajarta shi. Wannan a ciki akwai dalilai zahiri na fili da ke nuna wa masu hankali, masu gane abubuwa, cewa lallai akwai Allah mahalicci da shi ke sarrafa kayansa. Da haka shi ɗan adam, shi Allah yana tunatar da ɗan adam akan samuwarsa akan ɓangarori da dama, ko da bai karanta aya ba ko bai karanta hadisi ba. Dalili ne akan azamatul khaliqi, girman Allah, wa qudratihi wa hikmatihi wa ikhtiyarihi wa rahmatihi, da ƙudurarsa da ikonsa da hikima tasa da zaɓinsa da tausayinsa. Kuma bai taɓa halittar wani abu don wargi ko wasa ba. Duk abin da Allah ya halitta babu wasa. Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Babu wasa, babu batal, babu batil, babu abas. Kuma bai halicci mutum sudan haka kawai kara zube ba, a watsa ba. A'a, duk wanda ya aikata mai kyau a wannan duniya ya sani Allah zai mai sakayya, ba aikin banza yi ba. Wanda ya mummuna abu a wannan duniya ya sani Allah sai ya mai sakayya, dan ko bai halicce shi kara zube ba. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat, fadhakkir innama anta mudhakkir. Allah Ubangiji yana faɗakar da bayansa su lura da halittunsa daban-daban daban da suke nuni akan girmansa, kamar irin raƙumi. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Yanzu mutane ba su duba su ga raƙumi yadda Allah halicci raƙumi. Malam, ka tsaya ka ga raƙumi, ka kalle shi sosai, ka ga yadda Allah halicce shi. Kai yanzu idan ƙayar kifi ta shiga bakinka, ta soki harshenka, sai ta jini, kana wayyo Allah. In ta makale maka a dasashinka, watakila sai ka je asibiti. In ta shiga maƙogwaronka, sai mutum dubu su haɗu ba su isa su cire maka ba, kana ta ihu, sai an kai ka asibiti ko a ma operation ko a baka abin da za ta bi. Ciwo kan ciwo. Amma abin mamaki, raƙumi shi kuma bishiyar ƙaya, harshen nasa fa irin naka ne, fata ce, ba fa bakin ƙarfe Allah ya masa ba. Shi kuma ƙaya yake ci, ya taune ta ya cinye, abincinsa ƙaya. Ƙayar da idan ka taka ta za ta fasa maka hannu ta yi jini. Ƙayar da in ka zauna a jikinta za ta faɗa maka duwawu. Amma raƙumi zai ɗaga bakinsa haka ya ta marƙato ƙaya, yana ci, yana ci, yana ci, yana ci. Kai yanzu duk inda ka yi ne ɗaya baka sha ruwa ba, sai an taimaka maka samu ruwa. Raƙumi dabba ne, yana da tsoka da jini, yana jin zafi in an dake shi, yana jin yunwa, amma sai Allah ya bashi dama yana iya yin wata ɗaya, wata biyu bai sha ruwa ba. Sai ya bashi jaka, ya bashi ma'auni, sai ya bashi drum, sai ya bashi wani tanki. Hatta kai ana ba da labari a tarihin Larabawa, idan suka yi tafiya suka rasa ruwa, sai a ce, a to a yanka raƙumi ɗaya mana. Sai a samu raƙumi guda sai a yanka shi. In aka yanka shi, ba naman ake so ba, ruwan cikinsa ne. Tanki guda, drum ne guda, raƙumi sai ya sha maka drum guda. Wanda suka iya sarrafa shi sai su tsiyaye wannan ruwan, bayan ya zauna a cikin raƙumi wani adadi kuma a ɗauka ya amfani da shi. Wannan halitta ce. Ya ci abinci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, amma sai ka ga kashinsa na ɗan adam ya fi nasa girma. ‘Yan ƙanana kashinsa, dubi girmansa, ƙato, amma in ya zo kashi ‘yan guntu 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 guntu, da kaɗan ya fi na akuya. Amma in ka ga abin da zai ci, sai ya cinye maka ciyawa ɗaki guda. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. A ƙarƙashin wannan ayar malamai sun yi bincike mai tsawon gaske akan halittar raƙumi. Wataƙila wata ran a cikin research ɗinka, ban san a wani darasi ya kamata ba, darasi ne ke mu'amala da namun daji misali, ko agriculture ko wani abu da sauransu, ka yi bincike akan raƙumi, halittar raƙumi, ka zo da ilimi, ka zo da abun mamaki. A lokacin za ka daɗa gaskata, ka tabbatar da lalle Allah Allah ne a cikin halittar. A raƙumi kaɗai volumes ne na littattafai za ka yi.
Kuma duk abin da Allah ya masa, malam, sai ga yana da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Yana da alaƙa da rayuwar ɗan adam. Ka duba girmansa, duba halittarsa, ga iya ɗaukan kaya nauyi. Raƙumi in an iya ɗora kaya, sai a lafta masa kayan da a kori kura za ta ɗauka. Raƙumi ɗaya amale, sai dai in ba a iya shirya masa kayan ba. Kuma iya tsugune za a ɗora masa kayan kawai, kuma linzamin za a ɗaga, da an ɗan buga haka kawai sai yunƙura, sai ya tashi da kayan kuma ya ta tafiya. Yanzu mota da bature ya yi ta mai inji da ƙarfe da komai da na'ura, in ta shiga yashi sai ta maƙale. Kai ma idan ka shiga yashi sai ka maƙale, amma raƙumi shi kuma ya fi son yashi. Duk yashi zai iya haura shi, zai iya wuce shi. Yashi baya hana shi tafiya, bal ma ya fi sauri, ya fi son yashi, shi ɗan sahara ne. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ba su dubawa su ga yadda Allah ya halicci raƙumi. Akwai khalqun ajib, tarkibuha gharib. Dirin halittar raƙumi abu ne baƙo sosai. Raƙumi kuma yana da wani irin hali na daban a cikin dabbobi. Sai ka ji ana ce, ya kake mu'amala kamar raƙumi, kamar ɗan daji. Yana da shidda, yana da wahala. Raƙumi yana iya kashe mutum, raƙumi yana iya cinye mutum. Yana da faɗan gaske raƙumi, amma sai Allah ya sa kuma ɗan adam ƙarami da yake ƙarƙashinsa sai ya sarrafa shi. Ga zafin rai a wajen raƙumi da fushi, amma kuma yana da jurewa wajen kai talafta mai kaya. Ka ajiye shi, kai ta ɗora mai duwatsu, iya jira sai ka gama ka ce ya tafi, kuma ya tafi. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. A yi amfani da kashin raƙumi a matsayin magani. Sauran dabbobi ana amfani da kashinsu a matsayin taki, shi kuma abinci kashinsa magani ne. Duk in akan yi turaren wuta da kashin raƙumi, akan yi magani da kashin raƙumi. Ka duba kashi fa wari yake. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ga nonon raƙumi, wani research ne mai zaman kansa, ka je kai bincike akan nonon raƙumi, amfanin nonon raƙumi, cututtukan da nonon raƙumi yake magani, wanda wallahi har yau bature bai iya samo wasu magunguna da nonon raƙumi yake iya yi ba. Amma me, tunda shari'a ta yi bayanin sa, addini ya zo da shi, an jahiltar da mu. Masu raƙuman ma ba su da wani research akan nonon raƙumi irin amfaninsa, sai dai mu yi ta amfani da shi a gargajiyance. Amma yana magani matuƙa, ko maganin abubuwa. Kawai matsalan mu, idan magani addinin musulunci ne zo da shi, ba mu damu da bincike a kai ba. Mu yi bincike, mu yi proving ma, sai gama a yi. Idan yaro ya tashi research din, sai je research akan wani abu. Me kun kai research da abin da Qur'ani ma ya zo da shi, ko da baka kawo shi da sunan Qur'anin ba a bokonka, kawai kai ka ɗauke shi a matsayin kaza ne, sai ka rinka samun ƙarfin gwiwa da support da bayanai na malaman musulunci da researches da aka yi. Idan kun lura da sama, duba sama yadda take, wa ila sama'i kaifa rufi'at. Yanzu ba za ku duba sama ba yadda Allah ya ɗaga ta? Malam, ka taɓa jin ta rikito wata rana a wani gari? Ka taɓa jin an ce kowa ya shiga gidan, ana jin tsoron wannan saman gari kaza za ta rikito? Ka taɓa jin wata ƙasa ta ce bari ta tura injiniyoyinta su je su mata research, su duba ko na'urorin da suke riƙe da sama sun yi rauni, sun yi slacking, a daɗa ɗaɗɗaure notunan? Kuma an taɓa gaya maka da mai wani sinadari aka yi? A gane wannan saman muna gani, mun san akwai rodi a nan da dutse da siminti da yashi. Amma saman nan sun taɓa zuwa suka binciko roba ne, ƙarfe ne, ciyawa ce, wani abu ne, amma dai gashi nan. Akwai wanda zai ƙaryata ya ce babu sama?
Kuma mu an gaya mana a hadisi tana da ƙarshe, har ƙofa take da shi wannan sama. Wane ne ya yi research ya ce ina ne ƙofar da mala'ika Jibrilu ya shiga da shi da manzon Allah suka tsallaka suka shiga sama ta biyu? Akwai ƙofa. Akwai wanda ya gano gate ɗin? Akwai wani bature, akwai wani mai ɗan boko da ya wani bincike ya gano? Irin waɗannan abubuwa ana gaya muku ne a nuna muku gajiyawar ku cewa Allah ya fi ku. Idan wani yana jin cewa ya zo da ilimi, ya zo da wayewa, to ya zo da wannan abu. Mu da annaba ya gaya mana ya je, kuma wallahi mun yadda ya je, wallahi ba ƙarya ba ne. Kuma zuwa ya hatta Jibrilu sallama ya a nan sama. A ina yake? A ta ɓangaren gabar, ta ɓangaren kudu, arewa, Allahu alam. Ina ne DD position setting wurin, Allahu alam. Amma dai akwai ƙofar, tunda annabi ya ce akwai ƙofa. Wa ila sama'i kaifa rufi'at. Jibrilu ya je sallama a bakin ƙofar, aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Da wa kuke tafi? Ya ce da Muhammadu ne. Mai kula da ƙofar ya ce aikowa aka yi ya zo, kai dai kana shiga kullum kana wucewa, shi Muhammadu da ka zo da shi an aiko shi ne? Jibrilu ce eh, Allah ne ya aiko shi. Aka ce to a gaya masa marhaban, sannu da zuwa annabi salihi, bawan Allah, mutumin kirki, ku shigo da annabi. Aka shigo, annabi ya shiga, kuma aka ja ƙofar kuma aka rufe. A ina take? A daidai ina? Me faɗinta? Da wani hinges aka sa? Wani faɗo ne yake rufe ta? Da wace kuba? Da wace jamlock? Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Ga duwatsu. Bayan kayi tunani akan halittar sama, duba halittar ƙasa. Duk wannan abu a dubbin research ne. Ku ɗalibai ne, 'yan boko ne, kuna da wurin bincike da research. Dutse kawai da sunan geographers sun san bambance-bambancen duwatsu. Dutse kaza sunansa kaza, dutse kaza sunansa kaza, dutse kaza zurfinsa kaza a cikin ƙasa, dutse kaza yana da tarihi, dutse kaza ba wanda ya isa ya ce tarihinsa. Yanzu duk duwatsun da kuke gani, manya-manyan duwatsu, kuna yawo kuna ganin su, akwai wani wanda zai gaya maka yaushe ya fara tsirowa? Akwai wani tsoho a garinku da zai ce a gaban mu dutsen nan ya tsiro? Akwai shi? Babu. Kowa a nan ya gan shi. Yanzu ga dutsen Uhud ai. An san dutsen Uhud a Madina. Ku je ku gan shi, yana nan yanda yake. Akwai wanda ya isa ya ce maka an yi lokacin da da babu shi? Wani lokaci ne wannan? Wa zai gaya maka? Wani halitta ce ta Allah tabaraka ta'ala, tarkib ne ajib. Kuma kun san meye hikimar da yasa Allah ya halicci duwatsu? Daga cikin hikimomi masu yawa akwai Allah ya ce an tamida bikum. Allah ya halicci ƙasa sai ya sa mata duwatsu don kada ta rinka karkada, kar ta tuntsire. Idan ka shimfiɗa kyalle a nan, ka shimfiɗa wani abu, ai iska zai iya kaɗa shi ko wani zai iya fusgarsa ai. To ƙasa ma sai Allah tabaraka ta'ala ya mata irin wannan halittan. To amma sai ka saka dutse sai ka danne wannan, sai ka saka wani katako ka danne wannan, dan ya hana me? Ya hana abin da ka ajiye ya tashi. To duwatsu ma gaba ɗaya Allah ya halicce su ne don wannan ne. Wal jibala autada rawasiya shamikhatin wa asqainakum ma'an furata. Manya manyan duwatsu kuma ba na wasa ba, su ma wani halitta ne mai zaman kanta. Kuma duk dutse da ka sani yana da wani amfani a tattare shi da ma'adini. Kuma da yawa yawan duwatsu, hatta geographers sun tabbatar da duk inda ka ga wani katon dutse to akwai wani ma'adini a ƙarƙashinsa, akwai arziki da Allah ya ɓoye a ƙarƙashinsa. Kawai sai dai ƙasa ya zama tana da raunin da bata isa ta fasa shi ba, ko ba ta da kimiyya, ilimin kimiyya da za ta iya watse shi ta ɗauko ainihin sinadaran. Watakila waɗanda za su biyo daga baya bincike ya sa su amfana da duwatsun. Akwai ma'adinai. To bayan dutse, kalli ƙasa da Allah ya shimfiɗa ta. Yadda ka san shimfiɗan tabarma, haka fa Allah ya shimfiɗa ƙasa. Bisata shine shimfiɗa. Mihada shi ma shimfiɗa. Wannan yana nuna mana Ashe akwai ƙudurar Allah a cikin waɗannan ayoyi da aka faɗa. Wa ilal ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Kai gargaɗi, ka tunatar ya kai Muhammadu akan girman Allah, a san girman Allah cikin waɗannan halittu, dan kai ma mai gargaɗi ne. Duk mai hankali mai tunani yana iya tabbatar da samuwar Allah akan cewa shi ar-rabbul azim ne, Ubangiji ne mai girma, al-khaliqul malikul mutasarrifu, mahalicci mamallaki mai tasarrufi, al-ilahu al-haqqu alladhi la yastahiqu al-ibadata ghayruhu, ubangijin gaskiya da ba wanda ya cancanta a yi masa bauta in ba shi ba tabaraka ta'ala. An tambayi wani balarabe mutumin ƙauye mai fasaha da wayo, wai shin akwai Allah? Haka aka tambayi balarabin nan, akwai Allah? Ya ce akwai Allah mana. Ya ce yanzu kai kana da hankali, duk inda kaga kashin raƙumi ai yana nuna akwai raƙumi ko? Alba'ar tadullu alal ba'ir. In ka zo wuri kaga raƙumi yayi kashi ya tafi, to ya kamata ka tambaya akwai raƙumi ko babu? Akwai. Yace duk inda ka zo tafiya kaga taku, in ka zo tafiya kaga taku, me yake nunawa? Dole akwai wanda ya taka wannan gurin. Wal khatwatu tadullu ala al masir. To zaka ga taku ne ba abin da ya taka? Zaka ga kashi ne ba dabbar da ta zo ta yi kashin? Yace to ya zaka zo ka ga dare mai duhu, ka ga ƙasa an tsatsaga hanyoyi ana ta bi da lunguna da saƙonka, ka ɗaga kanka ka ga wata da haske da tauraro sirajan wahaja. Yace afala tadullu alal khabiril basir? In waɗancan abubuwan da aka faɗa suna nuni akan samuwar abin da ake faɗa, yanzu dare baya nuna akwai Allah? Duhu baya nuna akwai Allah? Ruwa da yake sauka daga sama, ita kanta halittar sama, wata da yake zuwa wa yake kawo shi? Taurari da kuke gani, ala tadullu alal khabiril basir? Yanzu wannan ba sa nuni akan samuwar Allah? To sai an ja maka aya an ce ma akwai Allah? Wannan fa mutumin ƙauye ne malam, ba aya aka gaya masa ba, ba hadisi ba. Yace in dai zan ga kashin raƙumi in yadda cewa akwai raƙumi a duniya, to baya wani dalilin da zai sa in ga dare, kuma ni na san ba wanda ya halicci daren nan, kuma wani ya zo ya ce mun babu Allah. Wannan yake nuna ma musulmi yana kan yaƙini ne malam. To abun tausayi, ɗan atheist wanda suke inkarin addinin Allah da bautawa Allah ko ma da samuwar Allah, kurin dare ya ta zuwa yana tafiya ba mai shi, a ta kawo maka rana ba mai shi, mutane su ta haihuwa su ta mutuwa, kowa ya yadda ba a san mutuwan nan, duk mu kowa da musulmi da kafiri ba ya san mutuwa. Me yasa bature bai yi maganin mutuwa ba? Ashe akwai mai mutuwar. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ko kafirai wanda ba sa sallah arne ka tambaye shi wa ya halicci sammai da ƙasa sai ce Allah. Yanzu mutum bai zai tunani ba, kaga bishiyoyi suna ta girma, wa yake girman da su? Wata zaka ce eh ai ka bata ruwa a gidan kai ka bata taki da ruwa, to sauran bishiyoyi da suke daji wa yake girman da su? Lokacin rani wa yake ba su ruwa su sha?
Namun daji wace gwamnati take zuwa take watsa musu abinci suke rayuwa? Kai fa ɗan adam in ka shiga wannan dajin kai ta neman ruwa ka rasa, amma kuma sai ga akwai namun daji su kuma suna rayuwa. Abin tambaya, a ina suke samun ruwan da suke sha kuma ba za su taɓa rayuwa ba ruwa ba? Shine Allah zai kaddara fahada. Allah shine ya kaddara samuwar komai, ya kaddara ya iyakance halittar ɗan adam fahada, ya kuma shiryar da dabba yanda za ta je ta nemi abinci. Kaga dabba ce ita ba ta da hankali. In an ce maka dabba ai bai da hankali ko? Amma ka duba duk rashin hankalin akuya, in ta ji yunwa lokacin cin abincinta yayi sai ta fita da ta je ta nemo abinci. Wa shirya da ita? Ba ta da hankali. Shirwa, tsuntsu, hankaka, duk in garin Allah ya waye fahada, ina gaya muku fassarar fahada, ya shirye da dabbobi su fita su nemo abin da za su ci. Kowa sai ya nemi me zai ci. Ba ɗan adam ma ka ce yana da hankali yana da wayo. Kwaɗo sai ya nemi me zai ci ya sha. Komai da ka gani a duniya yana da abin da yake rayuwa da shi. Yanzu wannan bai nuna maka akwai wani da yake sarrafa su ba, shine Allah. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru, ba su duba a bayan ƙasa, su yi tafiya a bayan ƙasa su gani. Aiko tafiya mabudin ilimi ce, me ba za ka gani ba? Masu shirka da Allah, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata manzannin Allah, ba su tafiya a bayan ƙasa su duba su ga irin rayuwar da al'ummul khaliya, al'ummomin da suka gabata suka yi, wanda suka ƙaryata manzannin Allah, irin abin da ya same su, yaya ƙarshen su, yaya Allah ya kuɓutar da masu imani ya halakar da kafirai. Ga sunnar Allah a bayan ƙasa tana gudana. Walan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi tahwila. Malai ce wal ayatu fil babi kathiratun, wa min al ahadithi al hadith as-sabiq al kayyis man dana nafsuhu. Ayoyi a wannan babi da suke magana akan tunani wajen halittar Allah suna da yawa, sai lokaci ya ƙure ba a gama kawo muku ba. Ƙur'ani a cike yake da bayanin ayoyi akan halittar Allah. Hadisai ku suna nan da yawa, daga cikinsu akwai hadisin mai hankali shine wanda ya wa kansa lissafi, wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki dan abin da ke biyo baya. Wannan hadisi ne da'if, yana da rauni, sai dai ma'anarsa tana da kyau. Lalle mai hankali shine wanda yake wa kansa lissafi. Babun fil mubadarati ila alkhairati wa hassi man tawajjaha li khairin ala al-iqbal alayhi bil jiddi min ghairi taraddudi. Babi na 10, babi da yake magana akan gaggawa wajen aikata alkhairai da kuma kwadaitar da wanda ya fuskanci aikin alkhairi lalle ya riƙe wuta ya ci gaba da fuskantar alheri, kar ya ja da baya, ya zama yana jiddi, yana ƙoƙari da ijtihadi ba tare da kaiwa da komowa, shine taraddudi ko shakka ba. Allah ya faɗa cikin suratul baqara aya ta 148, fastabiqul khairat, ku yi gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairi. Ya umarce ku duk abin da yake na alheri ne ku yi rigegeniya, kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya fi ɗan uwansa, shine fastabiqul khairat. Sadaka ne, yi ƙoƙari kaga kana yi. Sallah ce ta nafila, yi ƙoƙari. Zuwa masallaci ne, istabiqul khairat. Taimakon wasu ne, istabiqul khairat. Tallafawa da agaji, istabiqul khairat. Ya zaka gyara alaka da Ubangiji, istabiqul khairat. Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku gaggawa zuwa neman gafara daga Ubangijinku da aljanna wanda faɗinta faɗin sammai ne da ƙasai, wa iddat lil muttaqina. Faɗin aljanna faɗin sammai duka, faɗin aljanna faɗin ƙasai duka, tafi sammai tafi ƙasai faɗi ita aljanna. An tanadar da ita tuntunin ga masu tsoron Allah, Allah samu a cikin su. A cikin Ali Imran kenan aya ta 133. A nan gurin in kun lura da ayar ko ayoyin, Allah ya kwaɗaitar da mu mu yawaita aikata aikin alkhairi kuma mu yi rigaggeniya ma.
Mu rinka ƙoƙari muna fin juna, ba laifi kai ƙoƙari ka kafi ɗan uwanka aikata aikin alkhairi dan ka samu shiga aljanna wanda faɗinta kamar faɗin sammai ne da ƙasai. To ina magana tsawonta kuma ba a yi magana tsawonta ba. To wasu sun kawo mushkila akan wannan aya, irin masu ƙoƙarin ƙaryata alƙur'ani ko su ce ai akwai contradiction a cikin addini. Suka ce to idan aljanna faɗinta kaman faɗin sama, faɗinta kaman faɗin ƙasa, kenan ta mamaye sama ta mamaye ƙasa. Suka ce to fa ainan nar, to ina wuta kuma? In an ce faɗin aljanna faɗin sammai faɗin ƙasai, to kenan ta mamaye ko ina, to ina wuta? Kamar yadda wani yake cewa wai an ce za a tada kiyama, wani ɗan boko ne mara addini, an ce za a tashi alkiyama, ya ce oke kowa za a tayar? Ka ce kowa. Tun daga yaushe? Ce tun da aka fara duniya. Ce har zuwa ƙarshe? Ce to idan an tashe su, where is the space? Ya ce no space. Ya ce ya za a yi kowa da ko, ya ce da dabbobi da kiyashi da ɗan adam da kowa da komai da aljanu da ko duk abin da ya taɓa mutuwa sai an tashe shi a kiyama. Ya ce okay, where is the space? Wannan hanya ce ta ya ƙaryata akwai tashin alƙiyama. Sai ce ba space. In Allah ya tashi mutane ina zai sa su? To nan ma an ka zo ka ce masa da wuta ita aljanna faɗinta ya kai sammai da ƙasai kamar da Qur'ani ya ce. Ya ce to ina ƙasa take, ina wuta take? Alhamdulillah, salafu salih, malamai magabata na ƙwarai sun tuntunin sun ba da amsa akan wannan. Za ka iya ce masa shi kuma ai ka yadda dare yana zuwa ko? Eh, ka yadda rana tana zuwa ko? To idan dare ya zo ina rana take? Tambaya nake jama'a. In har za ka ƙaryata ni, ina son buga maka misali ne da abin da ka yadda da shi. Ka san dai duk tsiyarka baka isa ka ce babu dare ba rana ba. Akwai ko? Kuma ina so in nuna maka rashin gane ina abu kaza yake in abu kaza ya faru baya nuna babu shi. In baka fahimta ba, yanzu ba kana da rai ba, in za a harbe ka da bindiga za ka iya sa hannunka ka riƙe inda ranka yake? In ka ce a kai yake, kirdado kake yi, ba ilimi ba ne ya tabbatar maka. In ka ce zuciya ne, shi ma kirdado ne. Ba wani wanda ya isa yau a bincike ya gaya ma ga inda Allah ya ajiye ran ɗan adam rai, amma kuma akwai wanda ya isa ya ce ba rai. Ana cewa wani yana da hankali ko? Yana da hankali. Ina hankalin yake? Akwai inda ake zuwa a taɓa hankalin a gyara shi ko a canja maka hankalinka a kawo maka na wani, amma babu shi ne? Tambayanka nake kai da kace baka yadda ba. Akwai. Idan yanzu ba dare ya zo ba, kuma a nan Kano daren ya zo, to ina ranar? Tana Janguza ko ta tafi Sokoto? Ka yadda akwai abubuwan da kana ganin su suna faruwa, wallahi baka isa ka ba da ansar yaya abin ya faru ba, saboda kwakwalwarka ba a bata daman ta yi tunani akan wannan ba. Wannan kenan. Ibn Kasir shi ma ya magana akan wannan matsalar a cikin tafsirinsa. Yace la yalzamu min adami mushahadatina al-laila idza jaa an-naharu alla yakuna fi makanin wa in kunna la na'lamu. Yanzu kaga ba wanda ya isa ba da amsan idan dare ya zo ina rana take. To kuma mu isa mu ƙaryata mu ce babu rana ba ko babu dare ba. Da haka idan an ce Sama, aljanna faɗinta ya kai faɗin sama, arduha ka ardi sama'i wal ardi, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. To baya nuna cewa kuma ai babu wuta. Akwai, tunaninka ne bai kai ba, kuma ba a gaya maka ba. Zai iya yiwa akwai wani wurin kuma da Allah ya ajiye ranar, sai ya tattara duk wurin da yake da rana, sai je tara su je su taru a wani guri. Kafin garin Allah ya daɗa wayewa kuma ya daɗa dawo da su, zai iya yiwa. Haka kuma idan dare ya zo, rana ta kori dare, ba mu san ina daren ya tafi ba, mu dai ba mu ga hanyar da yake bi ba, ba a gaya mana ta ina ke sulluɓe ta ba. To baya nuna mana cewa ƙarya ne. Abu na biyu, zai iya yiwa idan rana ta lulluɓe duniya ta wannan ɓangaren, to sai ita kuma dare sai ta koma ta ɗaya ɓangaren. Kamar yadda yanzu muna dare ko a wata ƙasar kuma rana ne tsakiya, ko garin Allah ya waye ko suna hada-hadarsu. To kenan an juyo da daren ta ɓangare kaza, sai aka juyar da ranar kuma ta ɓangare kaza. To ita ma aljanna, Ibn Kasir ya ce fa kadhalika aljanna fi a'la al-illiyina fawqa as-samawati tahta al-arshi. Ita aljanna ai a'la al-illiyin, al-illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Ita aljanna malam saman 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 bakwai, a saman bakwai, ƙarshen saman bakwai, a saman saman bakwai, a nan aljanna take, kuma a ainihin wato ƙarƙashin al'arshin Allah. Al'arshin Ubangiji yana saman aljanna. Don haka duk ɗan aljanna sama zai yi, ɗan wuta kuma ina zai yi? Ƙasa. Faɗinta fa, tunda ai tana saman sammai ne. Akwai wani abun mamaki dan an ce kana ƙasar lema, lema ta fi ka faɗi? Ba lema ce take saman ka ba? Idan abu yana saman abu, akwai abun mamaki dan ya fi shi faɗi? Masallacin nan ai mu muna ƙasansa, ba yana saman ba ya fi mu faɗi ba? To ita aljanna a saman sammai take, ba ma fa ƙasai ba, a saman sammai take, kuma ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wuta kuma tana can ƙasan ƙasa, ƙasa ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta bakwai, can ƙarshen ƙasa, last abu a nan wuta take. Haka Allah ya ga dama ya raba. Haka babu wani cin karo a cikin wannan abun da Allah ya faɗa. To wannan su ne hadisi, shine aya da malam ya kawo mana a cikin wannan babi. Sai hadisai kuma sati mai zuwa insha Allah sai mu fara karanta hadisan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah muke roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.